أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والدلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa masu albarka, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ganin wannan rana ta a Talata ko ta ranar Talata 25 ne ko 25 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1443, wanda ya zama daidai da 26 ga watan biyu, wato ga watan huɗu, miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara 2022 miladiya. Kuma gashi Allah ta'ala ya sake haɗa mu a cikin wannan masallaci domin gabatar da tafsiri da muka saba gabatarwa na wannan wata mai albarka, watan Ramadan, a cikin wannan gari na Makera, Mashegu Local Government, Niger State a Nigeria. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul Isra'i aya 88. Za mu tashi aya ta 89 insha Allah. Kuma ina sa rai idan muka yi tafsiri nan yanzu ko yau mun gama kenan, ba za mu sake ba insha Allah sai shekara mai zuwa, domin gobe can za a yi wancan masallaci, sai ya zama can ne za a kammala tafsirin rana.
Muna roƙon Allah abin da muka faɗo baya zuwa yau da ma wanda za mu faɗi yanzu zuwa mu tashi, Allah ya sa albarka ciki. Allah ya sa ya yi tasiri a cikin zukatan mutane abin da yake daidai, abin da a kuskure Allah ya cire shi a cikin zukatan mutane. Na'am, Allah ya ce wa laqad sarrafna lin-nasi fi hadzal qur'an.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا.
Allah madaukakin sarki ce wa laqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masalin. Duk wani misali da ya kamata a buga ma mutane su gane, mun buga musu irin wannan misali a cikin wannan alkur'ani. In dai mutum na da fahimta aka buga masa misali, to ya kamata ya gane misalin. Abinda ake ce ma misali kullum shine, kaga abin da ya faru da wane ko? Eh, to kai ma ka yi hattara kada ta same ka. Kaga abin da an kawa wane ko? Eh, to kai ma ka yi hattara kada abin ya same ka. To wannan tunatarwa ne da lurarwa da kuma jan hankali, sai ya zama ana buga maka misali. Abin da ake so ka gane bayan an yi maka bayani sai a buga maka misali. Misali, Ubangiji ta'ala ya ce wa daraballahu masalan qaryatan ko kanat aminatan.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Kun ga shine ma'anar misali. Allah ya ce wa daraballahu masalan, Ubangiji yana buga wa mutane misali. Ƙaryatan kanat ko aminatan mutma'inna, misalin wani gari da yake cikin aminci da kwanciyar hankali, arziki na zo magarin ta dama da ta hagu, ana nuhin wato garin Makka. Ya samu wannan dama ko wannan alkhairi tun daga addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, domin Annabi Ibrahim ya aje matarsa a wannan gari. Abin da ya faru, wato Annabi Ibrahim ya yi hijira daga garinsu lokacin da babansa ya kore shi. Lokacin da babana ya kore, sai ya tashi ya bar garin. Wata mata da ake ce Mahajara sai ta yi imani, ta yadda da Annabi Ibrahim. Bayan ta bi shi, da suka je can inda za su zauna a cikin Misra, sarkin garin sai ya so ya yi fasikanci da wannan matar. Allah ya hana shi, kuma tsoro ya kama shi, sai ya ɗauki wata yarinya ana ce mata Saratu, sai baiwa matan Ibrahim Hajara cewa gashi nan ya bata a matsayin boya ta yi mata aiki. Sai ta ɗauki yarinyar, suna nan tare. An kai shekara 80 da wani abu, babu ɗa babu ɗan ɗa, kuma ba alama za a samu. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya fara addu'a. A lokaci ɗaya sai Allah ya turo tawagar mala'iku su zo su gaya ma Ibrahim Allah zai ba shi ɗa, a yi mai bishara da ɗa, kuma ga saƙo zuwa ga mutanen alƙaryar Annabi Lutu za a hallakar da su. Wannan ɗa kafin a ba da shi, Allah ya sa auren da Ibrahim yawa wannan yarinyar da take tare da uwar gidan Annabi Ibrahim, domin uwar gidan ta ce ma Ibrahim, tunda ba mu samu haihuwa ba, ka riƙe wannan yarinyar, ƙila Allah zai ba mu ɗa ta wannan hanya. Ana samun ɗan kuma ciki ya samu, an samu haihuwa, sai uwar gida ta ji bata ji daɗi ba. To sai Allah ta'ala, tunda ta yi wa addini aiki, Allah ba zai batta haka nan ba. Sai aka turo mala'iku a gaya mata ita ma za a bata ɗa, sunan ɗan nan Ishaqa. Bayan ɗan nan shi ma zai haifi ɗa Yaquba. Wannan tukwici ne, saƙo ne Allah ya ce a gaya mata. Alƙaryar Lutu kuma za a je a hallaka su. Ita ko matan nan guda ta farko da ta fara haihuwa ta Ibrahim, Wato mata ta biyu da ta haifi ɗa haihuwar farko, sai Allah ya ce ma Ibrahima ya ɗauke matan nan ya kai ta can cikin wato inda za a aje ta. Shi ne ya ɗauko matan suka yi ta tafiya, a kwana nan, a tashi nan, a kwana nan, a tashi nan, a kwana nan, har suka kai inda zai aje ta. Suna tafiya tsakiyar daji, ba gari dama, ba gari hagu, ba gari gaba, babu gari baya. Kawai sai Ibrahim ya tsaya gindin wata katuwar itaciya, sai ya tsaya ya ce, to nan ne za mu tsaya. Ya ce mata zauna, ta zauna, ga ta rungume da goyo da ɗan ɗa, sai ta kwance ɗatar runguma shi. Akwai ɗan dabino da aka zo da shi cikin salka, sai ya miƙa mata, da wasu 'yan ruwa su ma cikin salka ya miƙa mata, sai ya juya. Ta ce, a'a, ban gane ba Ibrahim. Sai ya tsaya bai waiwayo ba. Ta ce, shin nan za ka ban mu ka wuce cikin daji ba kowa ba komai? Ya ce mata eh. Ta ce, shin Allah ne ya ce ka aje mu a nan daji ka wuce? Ya ce eh. Ta ce, na yadda da Allah ba zai wulaƙanta mu ba. Shi ko ya juya yana tafiya yana kuka, sai yana faɗin wata magana ta ban tausayi: rabbi inni askantu min zurriyati biwadin.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Ko bayan an yi gini kenan.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Lokaci guda Ibrahim yana tafiya yana addu'a, ya ce, rabbi, ya Ubangiji, inni askantu min zurriyati biwadin gairi zi zar'in inda baitikal Muharram. Ya Allah, na aje iyalina, wani ɓangare na iyalina a rafin da biwadin gairi zi zar'in, babu kayan gona, babu abin da za su ci, amma dai na aje su a wurin ɗakin ka mai alfarma. Ashe inda suke, inda ya aje su bisa ɗakin Ka'aba suke zaune. Lokacin da aka yi ruwan dufana an kalle shi, an wuce da guntun sama. Yanzu ginin da annan da ya rage ya shige ƙasa. Allah na so a assasa ginin, da aka sai aka kawo matan aka aje wurin. Suna ne harami, ko yanzu harami ne, kowa ya sani. In ka shiga wurin ba abin da ke cutar da kai. Da aka ya kawo matarsa ya aje da ɗanɗansa, sai ya tafi abin shi. Yana tafiya yana addu'a, ya ce, rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liqima salat. Allah, na yi wannan ne don su tsaye da sallah. Amma ɗan adam bai iya zama shi kadai, akwai tausayi cikin zuciyata. Ya Ubangiji, zuciyata tana ci da wuta, na bar matata ita kadai a cikin daji. Addu'ar da nake yi, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Allah, ka kawo musu mutanen da za su ɗebe musu kewa. Wato in ka damu, abin da ya dame ka miƙa wa Allah, Allah adda maganin shi. Ibrahim ya kama hanya, waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim ko warzuqhum minas thamarat. Allah, ka azurta su daga 'ya'yan itace, duk abin da ya kamata a samu ko babu shi a ƙasar nan ta Makka, Allah ka kawo shi. Je ka Makka ka sha mamaki. Ba su noman gero, ba su noman dawa, ba su noma masara, ba shinkafa, amma za ka ganta cibi-cibi ana saidawa ko ina. Haka alhazai ke saye suna watsa matan tabaru na harami. Duk abin da baka tsammani, wallahi in ka je za ka same shi. Kajin nan da ake kiyo za ka yi mamaki, kusan kullum kowane Alhaji sai ya ci kaza. Sai ka yi mamaki kaza tiriliyon da ake kawowa. Kana sayan kaza a restaurant inda ake sayar da abinci, kana sako hanya da ka kama hanya sai ka ga kwantena biyu uku an jera kaji ke ciki. Wani Alhaji na ya daho su ya soya, fi sabilillah yake raba su. Allah ya azurta ƙasar da abinci da wadata saboda addu'an Annabi Ibrahim. Kun ga abin da ya ce, waje al'afidatan faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Boyan Allah nan tana nan zaune, daga ita sai ɗanɗanta. Zaki ya biyo ya sunsune ta ya wuce, kura ta biyo ta sunsune ta, tun tana jin tsoro har tsoro ya ɗebe. Mesa ta biyo ta zagaya ta zagaya ta haƙe wuya, Ta yi saiti, ta ga kaman abinci ne kai, sai kuma ta gaurawale ta wuce. Ba abin da ya taba su. Tun tana zama ba ta iya bacci sosai, har ta kwanta ta yi bacci shirkaf, sai ta gaji ta falka. In ta tashi, ɗan dabino na a ci biyu, a ci uku, a sha ruwa. Ruwa ya ƙare, dabino ya ƙare, babu gari kusa, ba gari dama, ba gari hagu, ba gari kudu, ba gari arewa. Su kare a tsakiyar daji. Duk inda za a yi tahiya sai an yi tahiya kilomita kila sama ga 500 ko 1000 kamun a cimma gari. To ka ga akwai wahala. Ga ta nan zaune, abinci ya ƙare, ruwa ya ƙare, dabino ya ƙare. Sai ɗa ya fara kukan yunwa, saboda in uwa bata ci abinci ba nono bai zuwa. Sai ɗa ya fara kukan yunwa. Shi ne wani ɗa ne? Ismail ko? Sai ya fara kuka, kuka ɗaya yake ta mata. Ta kai alama yaron gaba in ba a yi sa'a ba mutuwa zai yi. Sai ta tashi ta je ta hau wani dutse kusa da wurin, ta kalli sama, ta ce, nan dajin akwai bawan Allah da ya biyo wanda an ɗauke da ruwa ko abinci ya taimaka mana kan ɗana ya mutu? Shiro. Sai ta bar can ta yi haka, akwai wani dutse can shi ma ta haushi, ta sake faɗin irin wannan magana. Ɗan na can na shure-shure. Ta sake dawowa kan wannan dutse, ta sake faɗin wannan magana. Ta sake komawa kan wancan dutsen, ta sake faɗin wannan magana. Shiru. Ta sake komawa kan wancan, shiru. Ta dawo kan wannan, shiru. Ta koma kan wancan, shiru. Ta dawo kan wannan. Tana kan wannan tana waigowa, ɗan na shure-shure, ƙafa shi na bugun ƙasa. Ta garuwa sun yi tsargi zuwa sama ca kamar an kunna famfo. Sai ta dawo. Tana zuwa sai ta ɗibi ruwan ta sha, ta ba yaron ruwan. Zuwa an jima yunwa ta gushe, kishirwa ta gushe, ba yunwa ba kishirwa. Ta yi mamakin wannan waɗanne irin ruwa ne, ka sha ruwa su ɗebe maka kishirwa kuma su ɗebe maka yunwa. Wannan ruwa ruwan abin akwai mamaki a ciki. Ta yi zaune nan yanzu kan ba su da matsala, kuma ta yi bulbul, ɗaya yi bul, lahiya lau, ba abin da suke ci, ruwan nan kawai suke sha. Ana nan haka sai ga 'yan kasuwa, addu'a Ibrahim, faj'al af'idatan minan nasi tahwi. Sai ga 'yan kasuwa su ko sun hito daga wata ƙasa sun biyo wannan daji za su wuce. Saitinta tsakaninta da su bai wuce rabin kilomita ba. Sai suka aje sansani sama ga mutum dubbai ko ɗaruruwa, suka tsaya nan suka kwana. Aka yanke dabbobin da za a yanke, aka yi miya, da mata da maza. Aka yanke dabbobin da za a yanke, aka yi miya, aka kwana. Gari ya waye, ruwa ya karanci, ba su da ruwa. To duk mai tafiya haziki wanda ya san daji, in ya rasa ruwa to zai lura ina tsuntsaye ke safa da marwa. Da kaga tsuntsuna safa da marwa a daji, to je wajajen nan akwai ruwa, akwai alamar ruwa wurin. Sai shi shugaban tafiya ya ce, kai, a je a samo mana ruwa can. Shi ya can ga tsuntsaye can suna tashi suna koma, a je wurin a samo mana ruwa, muna tsammani akwai ruwa wurin. Waɗanda aka aika suka daki abin ɗiban ruwa suka je wurin. Suna zuwa suka ci ga mace zaune da ɗanɗa rungume a gindin icce. A'a, sai guda ya ce, to fa wallahi aljanata, don daji non ga irin daji dai ba a samun ɗan adam dai cikin dajin ga haka, wallahi aljanata. To ya za a yi, mu ɗiba ko kan mu ɗiba? Ya ce muna fara ɗiban ruwa ga aljani zaune, mu tambaye ta, in ta ba mu mu ɗiba, in ba ta ba mu ba mu tafi abin mu. Sai guda ya ce, sannunki. Ta ce, yawa sannunku, da yaren da take ji. Ka ce, don Allah ruwan ga muke so a taimaka mana, muna so mu sha. Ta ce, ku ɗiba mana. Suka tara abin ɗiba suka cika suka tafi. Da suka koma, duk wanda ka jin yunwa da ya sha ruwa sai jin yunwa ta wuce. A'a, nan take kuma Allah ya ka san wani lokaci abu zai faru hankalinka baya baka, amma Allah ya karkato da hankalin suka fahimci yanayin ruwan. Sai su shugabanta ya ce, to gaskiya ruwan nan har da marasa lafiya duk wanda ya sha ya warke, duk wanda ya sha ruwan nan mai jin yunwa ya ƙoshi. Da haka wucewa mu bai kamata ba, mu je wurin ruwan nan mu zauna mu roƙe ta ta ba mu dama mu dan zauna kwanuka, kowa ya sha a samu lahiya sosai sannan mu tafi. Aka yi ayari aka zo, ya roƙe ta, tace babu matsala. Suka sauka, aka kewaye ta, ta koma can tsakiya. Da in tana da tsoro, yanzu yana tsoron. Maganarsa da ya ce Allah ka kawo tawagar jama'a da za su zauna wajen su ɗebe mata tsoro, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Ga ta cikin mutane. Yau za su tashi, gobe za su tashi, shiru. Suka yi zaman suna, aka yi ta hayayyafa, ɗanta har ya girma, har Ibrahima yana zuwa yana komawa. Ya zo ya ga abin da ya faru.
Suka tada ginin ɗakin Ka'aba da shi da ɗansa. Duk wanda ya je ko a bidiyo ko a TV kake kallo, kana ganin ɗakin Ka'aba a gefen shi, gefen yamma. Ina ganin a gefen arewa ne ko kudu. Akwai wani ɗan gini an kewaye haka, an sami farin fenti. Eh? Gabas ne? To gabas. Ina gama ba gabas ba ne. To gabas ga ɗakin Ka'aba za ga wani ɗan gini an yi ɗan kewayo haka, suna da Hijir Ismail. Nan ne ɗakin Annabi Ismail. Ne Hajar al-Aswad ba makama Ibrahim ba. Makama Ibrahim dama ina tunanin shi a gabas. Yawwa, to kaga arewa kenan. To wannan Hijir Ismail, wannan shine ɗakin Annabi Ismail, kuma nan ne ruwan yake fitowa, shine ake ce ma ruwan Zamzam. Shine manzon Allah ya ce ma'u Zamzam lima shuriba lah. Ruwan Zamzam suna maganin duk abin da mutum ya sha su saboda shi. Wani bature daga Ingila ya kai uwarsa asibiti, tana fama da blood cancer. Ka san imanin bature ya ƙare, in aka ce kana fama da blood cancer kawai kwananka ya ƙare. Shi a wurin bature imanin shi ya ƙare kawai, kwananka ya ƙare kawai. An je asibiti an auna, aka ce tana da blood cancer, wato ciwon daji na cikin jini. Ɗanta musulmi ne, ya ce to shi babban abin da yake so ya wa mahaifiyarsa shine yana son a binne gawar mahaifiyarsa a makabartar da aka binne sahabban Annabi Muhammad. Ya biya kuɗin jirgi aka ɗauko ta sai Makka, ya kama mata ɗaki kusa da harami. Wani harami kenan? Haramin Madina, ba cikin garin Makka ba, haramin Madina kusa ga makabartar Baki'a. Ya kama mata ɗaki wurin, ya yi mata jarkoki na ruwan Zamzam, ya kai na ya ajiye. Kun san kullum akwai motoci masu transportation suna kai ruwan Zamzam a can, a cikin masallaci da wajen masallaci duka akwai. Wannan ruwan matan ta fara sha, ta sha da safe, ta sha da rana, ta sha da yamma. Tun tana cin abinci kaji har ta daina cin kazar. Likitoci sun bashi sati 3, ranar sati na uku ake sa ran za ta mutu. To mutuwa ba hannun Allah take ba? Bawan Allah nan yana da kaya, yana da layin tsari. Kun gane layin tsari aiko? Me? Money. Katin zama ɗan ƙasa. Jirgi guda ya ɗauko, za a je jana'izar mahaifiyar shi. Jirgi guda ya sauka a filin sama na Abdulaziz Jidda, ya ɗauki motoci aka kwashe su zuwa Madina. Sauran kwana 2 uwar ta mutu. Kawai ita ta ga tawagar jama'a. Wane ya an kai? Ta ce, ya ce na mun zo ne mu ga lafiyar ki mama, Allah ta'ala ya jiki? Ta ce wallahi na samu sauƙi. To yanzu shi ya zo da jama'a, kama hotel hotel aka aje kowa, ana jiran gobe zuwa jibi da likitoci suka ba da, sai maganar jana'iza. Gari ya waye shiru, gari ya sake wayewa shiru, ya zo wurin mahaifiyar ya zauna yana jiran ta mutu, shiru. An ka kwana shiru. Matafiya suka ce mai gida ba mu gane ba yaya? Ya ce wallahi tana nan lafiya. Aka ce abin da ya kamata a kai ta asibiti a yi awo. Aka je da ita asibiti aka auna, ba ta da kowace irin cuta, Allah ya warkar da ita. Gwargwadon imanin ka, gwargwadon abin da Allah zai yi maka. Wallahi ko ciwon HIV virus, kun san HIV ba ciwo ne na Allah ba ba. Ƙirƙiro shi aka yi, aka harba shi, kamar corona ɗin nan ne, shi ma ƙirƙiro shi aka yi. Ba shi ma ku duk ciwon da ku ji ana ce ma virus, to ana nufin ƙirƙira ce aka yi aka saka wa mutane shi. Wallahi ko shi a gare ka, Allah ya maka hali da walwala, ka ɗebo ruwan Zamzam ka kawo ka aje da niyyan Allah ya warkar da kai, wallahi sai ka warke. Sai Allah labi ciwon na arasa shi tas a jikinka, baka da matsala. Manzan Allah ya ce ruwan Zamzam magani ne ga abin da ka sha su saboda shi. Amma akwai 'yan ciwa-ciwa, za ka ga an yi ruwan Zamzam amma na ƙarya ne. To kaga kuma wani abu ya shiga ciki. Kawai in kana son ruwan Zamzam sai ka aika Saudiya, ka aika can gindin magani, su can ba a yi musu cuwa-cuwa. Duk wanda ya yi cuwa-cuwa ya tashi da aiki, za a taho da shi yadda yake. Balle ma za ka yi aiki mutum ya je da galan wurin ya cika shi, Duk da suna ɗan hanawa wani lokaci, amma ka je da galan ka cika ka kai masauki, gobe ka sake zuwa da wani galan ka cika kai, haka cika jarka lafiya lau, ka sawo shi jirgi, illa iyaka ya biyo kago. In ka zo Abuja an sauke, ka je ka tari kayanka, wallahi ka aje shi ka gani, ba ka da wata matsala da za ka fuskanta wadda Allah ba zai warkar maka da ita ba. Abin da ya kawo wannan labari, mutanen Makka Allah ya ba su abinci ta huskar annabi, addu'a Annabi Ibrahim, ya ati ha rizquha ragadan min kulli makanin, arziki na zo musu ta kowace huska, ba su da matsala. Allah ya ce fa kafarat bi an umillah, sai suka kafirce ma ni'imar Allah. Kun ga misali, wanda Allah ya wa ni'ima ya kafirce, sai Allah ya jarraba shi da musiba. Allah ya maka ni'ima ta lafiya, ka zama shedani. Allah ya maka ni'ima ta dukiya, ka duka kwaso karuwai da in daudu da in iska, ana wa Allah baɗa baɗala. Allah ya maka ni'ima ta ilimi, madadin ka amfani al'umma sai ka riƙa amfani da wannan ilimin kana cutar da al'umma. Allah ya yi maka ni'ima ta 'ya'ya, madadin ka tarbiyyantar da su ka bar su ka lalace. Wallahi ni'imomin da Allah ya mana suna da yawa. Shi yasa Qur'ani ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ba ni'imar kuɗi ɗaya ne ni'ima ba, saboda ni'imar kuɗi ita ce mafi haɗari cikin ni'imomi. In kana da kuɗi ka shiga idon jama'a, ɗaya kenan. In kana da kuɗi akwai miyagu wanda suna kallon sa'a su samu sa'arka. In kana da kuɗi baka wa mutane daidai, duk wanda kabba zai ce bai gode ba, ai ka ƙarfin haka. In kana da kuɗi aka nemi taimako ko a masallaci ko a makaranta, in ya kamata ana ganin ka ba da 20,000 ka ba da 5, to ba a godewa, za a ce hatta da Alhaji wani 5,000 ɗaya ya basuwa. To in baka da fa, in ka yi ƙoƙari ka kawo 5,000, za a ce kai duba wani wallahi ƙoƙari ya buga buga ya samu 5,000 ya kawo, kaga an gode. Shi mai kuɗi kullum abin da yake fuskanta, yana fuskantar challenges da yawa wurin mutane. Kuma ko da ba kuɗin ba a ganin babu, don shi ya san babun, jama'a suna ganin akwai, sai in wani alama ya bayyana na babu. Shi yasa kullum ka yi addu'a Allah ya rufa maka asiri, ko babu ka a gane babu, Allah ya ƙara lulluɓe ka da rahamar shi. In kana da rigar akwai, to ba a yi ma shegantaka. Amma da an kwanta an ga jini zai a ce kai da Allah da ne bai da kai da Allah ku ci uba ne ba ko sisi bai da shi wallahi. Shikenan matsala ta same ka. To shi yasa Qur'ani ya ce wa laqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masalin. Duk wani misali da ya kamata a buga wa mutane cikin wannan alqur'ani an buga masu. Fa aba aksarun nasi illa kufura. Sai dai mafi yawancin mutane duk hujjojin nan, duk dalilan nan sun ki yarda da maganan Allah, kafirci suka zaɓa su wa Allah. Lallai sai sun yi faɗa da Allah, sai sun yi wa Allah zanga-zanga cikin abin da Allah baya so. Allah ka yafe mana. Wa qalu, sai suka riƙa cewa lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a. Ba za mu yarda da kai ba ya kai Annabi Muhammad, sai in ka yi muna hanya, ka buɗe muna hanyoyi cikin mu'jizozinka, an ba mu wasu hanyoyi na ruwa inda ainihin wato ruwa suke biyowa. Sai mun ga hanya ta ruwa. Ba za mu yarda da abin da ka zo da shi ba sai mun ga hanya ko ina hanyoyin ruwa suna bi a cikin garin Makka, ruwa na ta wucewa. Mu gane wannan yanzu ne Allah ya yi mana shi saboda zuwanka, sannan ne za mu yarda da abin da ka zo da shi ya kai Annabi Muhammad. Ko kuma Allah ya yi mana me? Sai suka ce au takuna lana ko
أو تكون لك بيت أو يكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Kun ga abin da suke ce ma Annabi Muhammad, ba za su yadda da shi ba sai ya ba da dama ko ya yi addu'a Makka ko ina hanya ta kece ruwa ya riƙa wucewa. Au takuna laka jannatun min nakhilin, ko kuma ka sama a saman maka gonaki na dabino, wa inabin da inabi, Fatafajjara al-anhara khilalaha tafjira, a samu ruwa suna gudana a cikin wannan gonakin naka na inabi da dabino, ko ina a samu ruwa suna gudana a ciki, dabino na cikin ni'ima da kwanciyar hankali. Aw tusqida samaa alaina, ko aw tusqida samaa kama za'amta alaina, ko kuma sama ta kyage barin ta guda ya faɗo mana. Wallahi da an kai kahirai, da kahiri sai a ya shiga tashin hankali, ya shiga bala'i, yayi tsayi ne cikin kahirci. Amma wallahi kai mari guda ya isa, mari guda da kaji an baka kayau idon ka ya ruhe, yanzu kana cewa na musulunta. Na da su suke ɗaukan wahala don da gaske suke harakar. Kai ko naka ƙarya kake, munahuci ɗaya na, munahuci ɗaya na. Akwai wani fasto da aka yi magana da shi, aka ce kai fasto, yaya al'amarin ga naka yake? Mun ga ka kusa ga masallaci. Ya ce to ba dole a raba kafa ba, dole a raba kafa, sallah gobe coci. Aka ce ba mu gane bai. Ce to ina muka gane masu gaskiya, lahira in an kira musulmi in shigo dan da ni an kai, in ba a kira su ba nika an kira kiristoci in ta yi shigarin dama da ni an kai ko ina ina na. Ai Allah sarki, Allah kai mana gafara. Shine suka ce ko a yanko rabin sama ta faɗo mana, aw tusqita sama kama za'amta alaina kisifan, ko sama ta ɓare yanki guda ya faɗo mana don mu gane kai annabin Allah ne. Aw ta'tiya billah, ko ka zo tare da Allah wal mala'ikati qabila, tare da mala'iku runduna runduna su taho mu gane su runduna runduna, ga ka gaba Allah ya ce gashi nan kai ni wani aiko shi, wangani ni aiko shi, sannan mu yadda. Akwai kahirai. Aw yakuna laka baitun min zukhrafin, ko a baka daki ko gida na zinariya. Aw tarqa fi sama, ko ka hau sama ka tai wurin Allah. Kai walan nu'minu lirqika, ko ka hau ka tai wurin Allah, ka tai ka karbo abin da zaka aiko, wato ka karbo, hatta tunazzila alaina kitaban na qarhu, ba za mu yi imani da kai ba sai ka kawo mana littafi mun gani ga sa hannun Allah da kai ne. Yace ni ne aiko Muhammadu, ku karanta kun gani, rubutun kuma ya zama na Allah ne. Ku duba wannan magana. Annabi ya ce Allah ya ce ka ce masu kul, ka ce subhana rabbi, sarki ya tabbata ga Allah, hal kuntu illa basharan rasula, ai ban zama face mutum nake irin ku, ni dan saƙon Allah ne, abinda aka bani in aika zo da shi na zo na gaya maku, wanda ya ga dama ya yadda, wanda bai ga dama ba ya kafirce, babu dole. Yanzu ku duba irin waɗannan maganganu, ko dai ba za mu yadda da kai ba sai ƙasa ta riƙa cagewa garin Maka ko ina ruwa ya riƙa wucewa, ko kuma a baka gona na inabi da dabino ruwa su riƙa gudana a ciki suna cikin ni'ima, lokaci guda yau yau muga gonan ɗiga nan fayau ya fito gonanka ne. In dabino aka shuka shi kafin ya fara ya'ya shekara nawa yake? Sai ya kai kila kusan shekara 5. Amma wai yau suke son su gani ɗiga nan fayau ya hito da ƴaƴan da komi an gama. Koko in abin da ka faɗi daidai na, in gaskiya na da gaske kake daga Allah, ka ce Allah ya yanke sama rabi ya haɗo muna. Da Allah ku duba ka shigantaka. Na? Shikenan. Ai shi wawa kullum wawa ne. Wawa kullum wawa ne. Yanzu don Allah sama ta faɗo musu, in ta faɗo musu shikenan sai a yi me? Sai sun mutu sosai an kai yaya. Kaga ba gane komi ba. Ba gane komi ba. Haka wasu ke wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi na gindin masallaci, wasu suka zo suka same shi. Suka ce kai Muhammadu, abin da ya kawo mu, in gaskiya na abin ga da ka faɗi, to abin da muka so, muna son sama ta ɓare rabin ta ya faɗo mana, ko kuma a yi mana mummunan azaba in gaskiya ka faɗi, in ba gaskiya ka faɗi ba shikenan kuma mun sha. Kawo aya.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa iz qalu Allahumma, suka ce ya Allah, ga annabi Muhammadu fa ɗakin Ka'aba duk wanda ya roki Allah ko arne ne wallahi sai Allah ya saurare shi. Wata rana annabi na kwance gindin ɗakin Ka'aba, suka yanke raƙuma, suka ɗauko tumbin raƙuman da kashin shi da komi, manzon Allah na sallah yayi sujjada, Suka azama annabi shi ga wuya. Wani sahabi ya zo ya gani ya sheƙa gida, saboda in ya taba kashe shi za su yi. Ya je ya kira ɗiyan manzon Allah Fadima, ta fito ta zazzagi mutanen, ta tunkuɗe wa manzon Allah wannan kashin. Bayan annabi ya kammala sallarsa, oh, ku duba don Allah, annabi Muhammad ba addinin nan gaban za muka same shi, bulus taho mana ɗai yayi, amma gashi ana ta wa'azi muna lalacewa. Bayan annabi ya tashi sai ya daga hannu ya roki Allah, ya ce Allah ina kai ƙarar ne zuwa gare ka. Suna ta dariya, suna faɗuwa ga jura kek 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 kek. Tunda annabi ya ce Allah ina kai ƙarar ne gare ka, sai guda ce kun mutu, ba a roƙon Allah gaban ɗakin ga a taɓe, wallahi mun samu matsala. Kuma arna ne. To amma ku duba arna suka iske annabi suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, Allah in abin da Muhammadu ya taho da shi gaskiya na daga wajenka, kai ka aiko shi, fa amdir alaina hijaratan min sama, to kai mana ruwan duki daga sama, aw itina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba ta daban mai radadi. Ku duba abin da suka faɗi, kuma Allah ya ƙyale su. Manzon Allah yanzu wannan na nuna annabi ba da gaskiya yake ba. Na'am, shi yasa lokacin aka yi ta faɗa muku mai guduma mahaukaci ne. Mutum ya zo ya aza ƙur'ani ɗaya, ƙur'ani biyu, ƙur'ani uku, ya ce ya rance da Allah, ya billahi allazi la ilaha illa huwa, ƴan izala kahiraina, in ba kahiraina ba ƙur'anin ga ya dugu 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 da shi. Jama'a suna kallon shi. Ya ce masallaci ƴan izala gehen wutar jahannama yake, ƴan izala suna sun kai yunkurin su kashe annabi Muhammadu, Allah bai ba su sa'a ba, sun ka gina masallaci masajidin darara, annabi ya je ya rushe shi, yasa an kame da shi wurin zuba shara. Masallacin yan izala da kai sallah ciki ƙara kai sallah ɗakin karuwa. In ka cimma yan izala suna gina masallaci ka ce sannan ku da aiki, ka zama kahiri. Wai sannan ku da aiki ba. Ko fir'auna ka ce sannan ku da aiki, ka zama kahiri. Allah shi dugu-dugu da shi, Allah ya yi kace-kace da shi, Allah ya hana shi kaza, Allah wai kuma don shegantaka in zai sauke, Allah zan sauke fa, zan sauke, zan sauke, wato ka Allah ya mance ka amince da azabar da za a yi mai, wa ma kana rabbuka nasiya. Ya je Kano ya gama karece karece ne da zai ya hau mota zuwa Gombe. Yadda ya faɗi haka mota ta yi dugu-dugu da shi, ƙafafu ne ɗaya sun kai ta su ɗaya an ka gane shi na, da shi da ɗiya ta yi cikin mota. Dan ka ce ma Allah ya maka kaza, in lokacin ka bai ba ruwan Allah da kai ba, wannan ba shine ajanda Ubangiji ba. Amma shi ma ya san ƙarya yake wallahi. A zauna da shi ya kawo aya, ko shekarar jiya ina ji wani na hauka, abin gada an kawa Abdul Jabbar, wallahi kowa ya san ƙarya ta, in gaskiya na a zo a yi zama a yi rantsuwa, ba sai an kawo littafi ba a yi rantsuwa. Ga littafi, to me an rantsuwa? Kawo hujja, in kawo hujja ba shine magana ba. Yanzu shikenan in ka ce gonan ka nawan gani ce gona na sai mu yi rantsuwa, shikenan in na yi rantsuwa kai yi rantsuwa sai a ban min. Ba shikenan sai a yi ta rantsuwa ana an san gonakin mutane ba. Wani na ruwa ne dan ya rance, wallahi wani sai ya rantsuwa dubu ya zalunce ka ya wuce. Kawo hujja, ina hujja, ina dalili. Amma kawai sai ka ji mutum ya ce to ni dai lakun dinakum waliyad dini. Kai arne ne ko ni a arne? Ni ho bai da arne nake ba, kuma maganar lakun dinakum waliyad dini bar taso ba, kuma cikin musulunci na kaka gashi ga taka ban kyalewa dan wani ya gani yadda zai. Allah sa mun gane karatu. Haka wani arne ya taso yana cewa I don't know, wai harkan nan, wai musulmin gana ga wayan ga sun ce kaza, waɗanda ni ban gane so wai su wane ne mabiya Muhammadu? Shi yanzu kun ga contemplating yake so a yi mabiya Muhammadu, saboda ya ga waɗanda sun ja zugar su, waɗanda sun ja zugar su ko? To zai musulunta ina zai shiga? Kaga dole dole kwankwanto ya shiga zuciyar shi. Shi yasa dole a tashi a yaƙi yan bid'a. Duk da kake ganin wai to menene, tunda dai ba ta shahe ka ba, wallahi shaho ka za ta yi har ɗakin ka sai ta ji. Abinda duk ake yi a da kaɗan kaɗan aka fara shiga shi ya girma. Waɗanda ba su ciki da suna ciki yanzu. Mutane da yawa da ake hayagaga da su ba 'yan dariƙa ba ne, amma don su yi faɗa da sunna sun shiga ciki. Ɗan dariƙa a da wallahi bai godiya ta bai baka aure in baka wazifa, wallahi bai baka. Ku faɗa ma kowa, ni na yi ɗariƙa shekaru da yawa, ni na san komi da ke ciki.
Wallahi ɗan ɗariƙa bai baka ɗiya, sunanka munkiri a waje ne, sunanka munkiri, munkiri ko kahiri kake a waje ne. Abinda a wurin ɗan ɗariƙa shine karatun Alƙur'ani da karatun hadisan manzon Allah da karatun ijma'i ba shine gaskiyar karatun ba. Gaskiyar karatun shine karatun baɗini, yana nan ɓoye. Ko jiya inda cikin ku akwai wanda ya shiga social media, akwai wanda ya fito yana wannan bayanin cikin su, yake cewa don ka karanta littafi, ka karanta Qur'ani da hadisi, wannan ba nan ne karatun yake ba. Karatun na nan cikin zukatan shehunne, su suka san gaskiya, da haka ba sai sun yi aiki da waɗannan ba. Aiki da waɗannan aiki na jahilai. Kaga wannan sukar har ga manzon Allah ta kai. To yaushe irin wannan zai ɗauki da ta yi baka? Amma duk an haɗe, kuma duk bannar da ake kana magana sai cikin kuma wani zai to ya ce na ruwanka. Wallahi kowa ya yi magana, don har gidanka sai ta ji. Ba dai musulunci kace kana yi ba, to kawo dalili. Abin nan da ka faɗi ina na an ka rubuta shi? Manzon Allah yana da sahabbai, akwai tabi'ai, akwai tabi'i tabi'ina. Wanga aiki da kaka yi inda alheri na, me yasa su ba su fara yi ne ba zuwa yanzu? Ya an kai fara yi, su ba su fara ba? Ana diga mutanen can da alkhairi. Mutumin da zai yi amarya ya kawo ta gida, yau a ce yaƙi ya tashi ya rataye takobi ya bi manzon Allah ya manta da amarya tai. Kai da kuɗinka da kake bi bashi baka iya zuwa yaƙi, in an kana bin bashi sai ka je ka anso. Ina za a haɗa imanin ka da nasu? Wallahi ba a haɗawa. Saboda ka dole musuluncin ga sai mun tashi tsaye jama'a, namu ne mu duka. Kar ka ce tunda sun lalace babu ruwanka da su, yi magana, yi magana. Akwai wata rana wani ya taso ya ce mini, "Malam, malam, tsaya ka jiya, ina jin kunyarka game da harkar maulidin ka cire bakinka ciki." Ni ce wallahi ban cirewa. Ba ka cirewa? Ni ce wallahi tallahi billahi ban cirewa, sai in an kawo dalili da aka goge dalilai na sannan zan yadda. Kana da wasu dalilai? Na ce ni ko adda dalili. Ya ce to zai zo. Ya ce ina jiran ka. Ya zo ya same ni. Maulidi, manzon Allah ma ya maulidi da kanshi. Na ce to ai ka kara min wani sabon aiki, dan bai yi bincike akan maulidin manzon Allah da kai ne ba, ni ina bincike na sahabbai, to amma yanzu aiki ya karu. Ina na manzon Allah ya maulidi? Ya ce manzon Allah yana azumi ran Litinin, kuma an tambaye shi ya ce ran na aka haife shi. Na ce gaskiya ne, gaskiya ne, amma yana yin na Alhamis, shi ko na minana? Eh to yana da yin na Litinin. Nace to ai shi na nace yana yin Alhamis kuma yana yin Litinin. Ya ce ai duka biyu, Alhamis da Litinin. Shi ko na Alhamis na minana? To yana da yi. Nace da ai ban ce bai yi ba, yana na Alhamis kuma yana yin na Litinin. Shi na Litinin mu ɗauka na haihuwa ta yana, to na Alhamis shi ko na minana? Yayi ju ya kasa ansa. Nace to banda wannan yana tambaya ta biyu, shin cikin wannan wata da aka haife shi da yake wa'in ga azumi Litinin da Alhamis, ko duk watannin shekara gaba ɗaya? Yace shekara gaba ɗaya. Nace to me yasa yake yi gaba ɗaya duk shekara, duk gaba ɗaya tsawon shekara kullum ko wace Litinin ta aka haife shi, ko Litinin guda ɗaya ce? Ai ku matsala gare ku, in aka yi nan sai ku yi nan. Nace ba magana sai mu yi nan ba, ai yanzu ya ce sunna ne yin azumi Alhamis da Litinin ko? To sai wannan Alhamis da Litinin yana yi. Shi na duka tambayan kashin Alhamis da aka haife shi ɗaya yake koko duk Alhamis da Litinin? Ya ce duka. Na ce to abu na biyu, idan za ka yi koyi da shi, mu ɗauka maulidi na hikai, in za ka yi koyi da shi, shin azumin ya kamata ka yi ko tara mutane ya kamata ka yi wani abu daban wanda bai yi ba? Ya ce to lallai in za a yi koyi da shi kan wannan azumi ya kamata a yi. Na ce to azumi kuka yi? Ya ce a'a. Da ce to kaga yanzu in kana da hujja nan dai baka da wata hujja dalili ko akwai? Ya ce babu. Ni ce to mu koma kan nawa, dan wanga naka ne kai ka kawo shi daga baya. Na ce don Allah, Sayyidina Abubakar ya yi khalifanci bayan annabi ya bar duniya shekara 2 da watanni 6 da 'yan kwanuka. Ya ce haka ne. Sayyidina Umar ya yi shekara 11 da wani abu. Ya ce haka ne. Sayyidina Usman ya yi shekara 10. Sayyidina Ali ya yi shekara 6 da wani abu. Kammala mun shekaru wajen 30 da wani abu da aka yi halifanci bayan manzon Allah. Don Allah wani na yi maulidi bayan annabi ya bar duniya? Ya ce babu. Na ce to akwai wata magana da nake so in tambaye kun ce wanda bai maulidi bai son annabi. Ya ce lallai haka suka ce. Ni ce to yanzu waɗanga mutane mi an matsayinsu ga Annabi Muhammad?
Su ma makiya manzon Allah ne? Ya ce ai ko mahaukaci bai cewa makiya manzon Allah ne. Ni ce a cewa kuka yi wanda bai yi maulidi ba baya son, to waɗanga ba su yi ba, da bakinka ka faɗi kace ba su yi ba, to me a matsayinsu? To ai yanzu dai harkar dai ai harka ce ta malamai, kuma shehunan mu sun ce ayi, to kuma tunda sun ce ayi, kaga ai babu da ta ce ni ce a'a, ba ka da ta cewa ba karatu kakai ba, shehin ka aka ce ka bi ko annabi aka ce ka bi? Ya ce annabi. Yanzu yana gaya muku cikin yan izalamu masu zahin kai yana ciki, masu zafi zafi waɗanda in ka ɗan haka ya ce kana hitafa hitafa za ka yi dawo daidai. To kun ga inda an ƙyale ba sai ta zuwa. To ka gani, saboda ka shi harkar addini annabi cewa man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga abun banna cikin ku in babba ne ya kawar da shi da hannunsa. Wannan aiki ne na sarakuna da masu mulki. Annabi ya ce fa in lam yastadi fa bilisanihi, in ma mutum bai iya waye wa'azi, yi nasiha ya nuna wa mutane. In abun ya wuce haka to ya nuna damuwa ta ga zuciya baya so. Allah ya sani bai da wanda zai yi ne kawai ya ƙyale. Allah ya sa mun gane wannan. Sadaka rantsuwa ba ta hidda mutum, hujja yake kawowa. Ka ce ana yin alwala da tsaye, eh to ina dalili? Sai ka kawo. Ka ce da ko da kwance ana yin alwala, eh ina dalili? Sai ka kawo. Ba shikenan ba? Kaga an wuce, babu hada ba rikici. Yasa Qur'ani Allah madaukin sarki ya ce fa in tanaza'atun fi shay'in, in aka yi jayayya kar a yi fada, a ɗauko littafin Allah, a ɗauko sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a warware matsalan, shikenan kowa ya zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ya mana gafara. Lokaci yayi ne? To abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu Allah madaukakin sarki ya fiye mana. A nan za mu tsaya sai wata shekara mai zuwa in Allah ya samu za mu yi tafsirin a nan, wallahu alam. Shikenan, in kuma wani ne dai abin da muke fata, abin da muka faɗi baya zuwa yau, Allah madaukakin sarki ya sa albarka ciki ya ba mu ladan faɗinsa. Abin da muka kuskure muna roƙon Allah ya yafe muna ya cire shi a cikin zukatan mutane. Kuma muna godiya ga dukkanin jama'a da suka ba da gudumawa wannan al'amari ya ci gaba har zuwa yau. Allah madaukakin sarki ya biya kowa da gidan aljanna. Allah ta'ala ya sa mun dace da daren Lailatul Qadr ko kuma mu dace da shi in yana gaba. Allah ya anshi addu'o'in mu na alkhairi. Na'am.
Allah ya saka malam da alkhairi. Abin da malam ya karantar da mu Allah ya ba mu iko aiki da shi, kuma Allah ya sa tasiri a cikin zukatanmu. Bayan haka kayan a karɓa tashi akwai tambayoyi kamar haka malam. Mai tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum malam. Mutum ne ya je tafiya wani gari kuma sai janaba ta kama shi kafin gari ya waye, sannan shi kuma yana jin kunya ya ce mutane gidan nan su samo mishi ruwa ya yi wanka, sai ya je alwala haka nan kawai ta janaba ya je ya sallah shi take.
Babu sallah ta, sai dai akwai wasu abubuwa da ya kamata mutane su dan kauce masu. Idan babu ruwan da zai yi alwala, wato babu ruwan da zai yi wanka, kuma yana ganin kila wata mata ko wata yarinyar gidan ta zo ta gaishe shi, ta dan daɗe kila tana magana da shi, in bako ne ko an riga an san shi, yana gudun kada zargi ya shiga zukatan mutane a ce ai yayi fasikanci da ita, dan wannan yana yiwuwa. Kuma yana ganin abin da zai tabbatar da haka shine a ce ya ce a bashi ruwa yayi wanka kafin yayi sallah. To kaga da an ce a samu ruwa yayi wanka, wannan na fassara akwai wani abu. To wannan in yayi haka dai dan ya kauce ma zargi, to babu laihi. Abin da ya kamata ya shine ya taimama yayi sallar shi. In ya ƙara gaba sai ya wanka, shikenan sai ya ci gaba da harkokin shi na addini. Kamar yadda manzon Allah yana cikin masallaci, matarsa Maimuna ta shigo masallaci suka yi wata magana, yana tsaye da ita gabanta na ƙuryar masallaci, shi ko annabi gaba ne na daidai yamma ta waje. Sai wasu mutane suka biyo suka leko suka ga annabi tsaye da matan, sai suka ƙara sauri, sai annabi ya hito ƙofa ya kira su ya ce ku dawo. Suka dawo, ya ce mata ta ce. Suka ce subhanallah. Annabi ya ce a'a, shedan na gudana cikin jinin mutum kamar yadda aljani, kamar yadda jini yake gudana haka shedan yake gudana cikin jinin mutum. Kada ku tafi ku ce kun ga annabi da wata mata, mata ta ce Maimuna ce, kun gani? Menene yayi? Yayi dan ya kauce ma zargi ko? Yawa, matarka ta je anguwa gidan biki, anguwan nan kuma akwai masoyanta da yawa da suka neme ta kafin a yi ta aure ka. Tana dawowa za ta yi sallar la'asar, ta ɗibi ruwa ta je ta yi wanka, ta dawo sannan ta yi sallah, wani abu zai shiga zuciyanka. Da aka sai aka hana ta wanka, aka ce ta yi sallah ta kwan.
In ta yi sallah, in tana jin zahi ne sai ta je ta yi wanka, wannan daban. Amma dai ta yi sallah, zargi ya gudu ko? Ya wato duk abin da ya zama zargi ne kawar da shi ake yi. Allah ya tsare mu gaba ɗaya.
Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. A tambayar shi malam shine mutum ne ya kwanta da asuba ya yi mafarkin ya fitar da mani ta sha'awa, wai yaya azumin shi yake?
Mutumin da ya mafalki kuma ya fitar da maniyi, babu komi ga azuminsa, wanka ɗaya zai yi, azumi ne lafiya lau yake. Allah ya ganar da mu.
Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. To ya halatta mutum ya yi sahur da janaba?
Manzon Allah yakan kwanta da iyalinsa lokacin sahur ya yi sahur, bayan ya yi sahur ya gama, sa'an nan daga baya ya yi wanka kuma ya wuce masallaci. Aisha ta ce haka annabi kan wayi gari har lokaci ya yi bai taɓa ma ruwa ba balle ya yi alwala. To wannan kaga ya nuna dan yin sahur da janaba babu laifi. Amma malamai masu bincike bincike waɗansu daga ciki suna cewa mutum ya yi jima'i da iyalinsa da safe, a kawo mai abinci ya ci ba tare da ya yi wanka ba, wannan yana kawo mai matsala ta tattalin arziki. Amma wannan wani abu ne na Allah, tunda ba wani dalili ne akwai na Qur'ani ko sunna ba. Kawai dai abin da annan shine irin da abin da kaji mutane suna yawan faɗi, in dai ba shari'a ta kore shi ba to kaɗan yi hattara da shi. Allah ya kiyaye.
Mai tambaya mutum na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. Ya ce malam, yadda Allah ya kawo ka lafiya domin gabatar da aikin alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi kuma Allah ya mai da kai gidanka lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. Malam shine ya kai kimanin shekara 20 bai da abin da ke gaban shi kuma bai da abin da yake sha'awa kamar a zuciyar shi kamar karatun alkur'ani, sai dai yayi yayin amma har yanzu bai iya karatu ba. Shan malam yaya zai yi?
To shi haddace Qur'ani kyauta ce ta Allah. Wani zaka ga Allah ya bashi basira kamar tashin hankali, amma ba Qur'anin ba ne gaban shi, wata harkar duniya ɗaya tadda mai. Wani wallahi magana in kuka yi da shi yau sai a shekara 5 in ka tambaye sai ya faɗa ma wurin da kuka yi magana da lokacin, shi bai mance ba. To kaga irin wannan da Allah ya taimake shi ya haddan Qur'ani ai lafiya lau ko? To wani shi kuma ƙoƙari yake samu Allah bai bashi ba. Akwai wani sahabi, manzon Allah ya yi ta ƙoƙarin a koya mai Fatiha, bai iya Fatiha ba har manzon Allah ya bar duniya. Ku duba Fatiha gaba aya 7. In ya zo sallah abin da annabi ya koya mai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sai ya duka. Saboda haka ƙoƙarin da kake yi muna fata Allah ya baka lada. Amma akwai wasu 'yan hanyoyi da malamai suka ce ana iya bi. Ana samun ganyen na'ana'a da ganyen sazabo guda biyun nan da menene guda abubuwa guda uku ne namance guda, sazabo, na'ana'a, Allah sarki, albabunaj. Sazabo, na'ana'a, albabunaj, sai a dafa su a sa zuma, suna wanke kwakwalwar mutum. Kuma ana shaƙa wato abin nan miski da safe, tun da safe kana tashi bacci ka goge bakinka da asawaki sai ka dan shaƙa miski, to yakan warware matsaloli na ƙwaƙwalwa da kuma rashin fahimtar abu. Allah yakan ba da dama sai ga mutum ya haddace wasu abubuwa. Allah ya taimako.
Mai tambaya daga ke cewa, assalamu alaikum malam, da fatan malam a sha ruwa lafiya. Ina barin addu'a gare ka da 'yan uwa musulmi ya share wato ya share man abin da ke cikin zuciyata.
To Allah ya rufa asiri ya biya buƙata. Akwai abubuwa da dama da suke damun mutane, Allah ya mana maganin su. Don abin da ya zama ba alkhairi ba ne Allah ya raba mu da shi, abin da ya zama alkhairi ne Allah ya haɗa mu da shi. Shikenan ko? To ban san ko shugaba na da jawabi ba. To malam fa akramakallahu liman. To jama'a muna godiya a madadin shugaba da ni da Alaramma, muna godiya ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya da suke ba da haɗin kai zuwa sauraren karatu a wannan masallaci. Na tabbatar waɗanda ke masallacin nan mafi yawancinsu ba na anguwa suke ba, tahowa ne suke yi saboda su ji menene Allah ya ce, menene manzon Allah ya ce.
Ladar da ake samu ta tafiya zuwa wurin sauraren alkhairi, muna roƙon Allah ya baku gaba ɗaya. Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Duk abin da ya kamata a yi, wanda ya kamata a wa bako, babu abin da ba a yi mana ba. Muna godiya, Allah ya biya ku da aljanna. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan abu ya zama dalilin tsira gare mu duniyar lahira. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Muna addu'a ga masu wannan masallaci da wannan gidan mai, Allah ya saka masu da alkhairi. Abinda suka yi na ɗaukan ɗawainiyar wannan aiki, muna roƙon Allah ya sa ya zama tukuicin su, su karɓe shi a cikin gidan aljanna. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min da'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abada ma ahyaytana, waj'alhu al-warisa minna, waj'al sa'rana ala man zalamana, وانصرنا على من آدانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى آمالنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.